Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin mummunan harin da Lakurawa suka kai kuma suka samu nasarar hallaka mutane kimanin guda biyar. Masu saurare, yanzu muke samun rahotannin. Masu saurare, amma kafin nan bara ku ji kalar wani kalar tonon asiri da Sheikh ɗin Musulunci Murtala Bello Asada Sunna Sokoto yake yi wa wato dai shahararren ɗan mulkin ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, amma kafin nan za mu so faɗin ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko. Shi ne ku albarka da kuma na subscribe danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas a halin yanzu komai kake yi ka dinga hango nan gaba, yaya ƙarshen ka zai kasance. Masu saurare, a halin yanzu dai kun ga yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi wa mai gidan wato dai Bello Turji Kacalla, wato dai Halilu Sububu, yadda suke masa kisan wulaƙanci da kuma dai tozarci. To muna fatan shi ma Allah ya sa wato dai shi ma wato dai Turjin su masa kalar wannan mummunar kisan nan ta rashin imani, domin shi ma tabbas abin da ke yi wa mutane ya cancanci irin wannan mutuwar. Masu saurare, amma dai kai tsaye bara mu je da abin da ya kawo mu. Masu saurare, yau dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin tabbas masu saurare ta tabbata cewa wannan dai sabuwar ƙungiyar nan dai ta Lakurawa da masu saurare suka fa ɓullo daga wato dai daga wannan bodan nan ta jamhuriyar Nijar ma dai Burkina Faso, har wasu ma fa wato dai fa suna cewa akwai wasu ma a wato dai Chadi. Masu saurare, a yanzu a halin yanzu harin da masu saurare fa suka kai a Najeriya ya yi sanadiyar hallaka mutane kimanin guda biyar. Domin tabbata masu saurare, su ma wa'annan wato dai Lakurawa an kira ga tabbata masu saurare a tsaya fa a kula, domin su ma tabbata masu saurare wato da ƙungiya ce mai matuƙar mugun haɗari. Domin tabbata masu saurare, a cikin yadda suke nuna da'awarsu, lallai masu saurare wannan wato dai fa ƙungiya ce da amma da alamu ma tana so ta nuna cewa tabbas ta fi Boko Haram haɗari. Domin tabbata masu saurare, har a halin yanzu a wato dai fa jihar nan ta Borno Maiduguri ana nan ana ta aikata wato dai wasu kalar abubuwa da bai dace ba, musamman ma har-haren da 'yan Boko Haram suke kaiwa Borno Maiduguri. Masu saurare, hakan ne ma ya jawo gwamnan jihar nan na Maiduguri wato dai Babagana Zulum ya fito fili shi ma fa ya tona asiri kan cewa lallai ilalla a cikin wato dai 'yan siyasan nan akwai wanda suke amfana da wannan abu da ake na ta'addanci. To masu saurare, dukansu Allah ya kawo mana su duka, Allah ya tona masu asiri. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da kuma sai har labaran. Masu saurare, mu lafiya, Allah sa mu cika da imani, amin summa amin, Allah sa mu dace, mu huta lafiya.